Ɗalibai biyu na Jami'ar Tarayya ta Wukari a jihar Taraba, Joshua Sardauna da Obiano Elizabeth, sun shaƙi iskar 'yanci. Shugaban yaɗa labarai na jami'ar, Oshu Ogbu ce ta tabbatar da labarin kuɓutar da ɗaliban a ranar Juma'a. Mrs. Ogbu ta ce ɗaliban sun samu 'yancin ne a daren jiya Alhamis bayan an baiwa waɗanda suka yi garkuwa da su wani kuɗi. A farkon watan nan ne dai wasu 'yan bindiga da suka yi garkuwa da ɗaliban a wani shagon cin abinci. A farkon watan nan ne dai wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da ɗaliban a wani shagon cin abinci na cikin jami'ar. A yau Juma'a ne mai shari'a Abiola Awogboro na Babban Kotun Tarayya da ke zamanta a Legas ya yanke wa ɗan daudun nan Idris Olanrewaju Okuneye, wanda aka fi sani da suna Bobrisky, ɗaurin watanni 6 a gidan yari ba tare da zaɓin biyan tara ba. A kwanakin baya ne dai hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta gurfanar da shi a gaban kotun bisa tuhume-tuhume guda shida, ciki har da laifin cin zarafin naira. Mai Shari'a Rahman Oshodi na Babban Kotun Tarayya da ke zamanta a Ikeja, jihar Legas, ta bayar da belin tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele a kan Naira miliyan 50, tare da buƙatar a gabatar da manyan mutane biyu da za su tsaya masa. Kotun ta ce dole ne mutanen biyu da za su tsaya masa su kasance suna da shaidar biyan gwamnatin jihar Legas haraji na tsawon watanni 3. A makon jiya ne dai hukumar EFCC ɗin ta gurfanar da shi a gaban kotu akan wasu tuhume-tuhume guda 26 da yake da alaƙa da cin hanci da rashawa. Ƙasar Rasha ta aika wa Jamhuriyar Nijar da wasu manyan makaman kakkaɓo jiragen yaƙi na sama da kuma wasu ƙwararrun sojoji guda 100 domin su baiwa sojojin Nijar horo na musamman akan dabarun yaƙi na zamani, kamar yadda gidan talabijin ɗin Nijar ɗin RTN ɗin ya ruwaito. Wannan yunƙuri da Rasha ta yi ya biyo bayan tattaunawar wayan tarho da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi da shugaban mulkin soji na Jamhuriyar Nijar Abdurrahmani Tiani a ƙarshen watan Maris akan ƙarfafa dangantakar diflomasiyya tsakanin ƙasashen guda biyu. Hukumar Ƙwallon Ƙafar Najeriya NFF ta naɗa tsohon kocin tawagar ƙwallon ƙafar Najeriya ta 'yan ƙasa da shekaru 17 Golden Eaglets Manu Garba a matsayin sabon babban kocin tawagar. Daraktan sadarwa na hukumar NFF ɗin Ademola Olajire shi ne ya fitar da sanarwar a yau Juma'a a Abuja. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya ruwaito cewa Garba ya taɓa jagorantar tawagar ta Golden Eaglets inda ta samu nasarar zamowa ta ɗaya a gasar Kofin Duniya ta 'yan ƙasa da shekaru 17 da aka gudanar a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a shekara ta 2013.